أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين, وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين, وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta yi daidai da ranar 15 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 15 ga watan 1 2025 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako a wannan masallaci, wanda muna karatu cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine zai zama majalisi na 10 a cikin wannan sura. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 28, faɗin Allah ta'ala: wa'lamu annama amwalakum wa auladukum fitna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah ta'ala ce: wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Mala ya ce: wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun lakum. Yace ku sani kadai dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne a gare ku, jarabawa ne a gare ku. Saddatun an umuril akhirah, abubuwa ne da in ba a yi taka tsantsan ba suke toshewa, suke kangewa, suke kange mutum daga lahira, su hanawa mutum samun lahira, su hanawa mutum neman lahira, dukiya da 'ya'ya. Wa anna Allah indahu ajrun azim, kuma lalle Allah a gurinsa ne lada mai girma yake. Fala tafutuhu, kada ku bari wannan ladan ya kubuce muku, bi mura'atil amwali wal aulad, ta hanyar kula da lura da dukiyoyinku da 'ya'yanku. Ku tsaya ku ba da lokacinku wajen kula da dukiyoyinku da 'ya'yanku kwaɗai, ku manta da neman lahira, ku bari wannan lada wanda yake mai girma ya kubuce muku. Allah ya ce kar ku yi haka, kar ku yi wannan. Bi mura'atil amwali wal auladi wal khiyanati li ajalihi, ko kuma mutum ya je yayi yaudara, ku je ku yi yaudara saboda 'ya'ya ko saboda tara dukiya. Wani zai yaudara kawai, ya ta yaudara, yana zamba, yana zalunci, yana cin amana, yana sata, yana cin riba, yana cin rashawa kawai don ya tara dukiya. Wani kuma saboda 'ya'ya, saboda ya kula da 'ya'yansa, ya inganta rayuwar iyalansa da matansa, to sai ya ta neman dukiya ta kowace hanya, ya manta da lahiransa. To Allah ya ce kar ku yi wannan. Addinu amana, shi addini amana ne, addini amana ne, dan shi aka halicce ka. Amma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun ƙarƙashin addini. Addinin da Allah ya da bauta masa kuma shine musulunci, shine musulunci. Wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na yarda muku musulunci a matsayin shine addinin da za ku bauta mun da shi, inji Allah. Wa kullu sha'iratin min sha'airihi, wannan takurin haƙuri ne. Wa kullu sha'iratin min sha'airihi juz'un min tilka al-amana, kuma kowace sha'ira daga cikin sha'air, kowace hanya daga cikin hanyoyi na addini, to wani ɓangare ne na amana. Juz'un min tilka amana, wani sashi ne, wani ɓangare ne na waccan amanar da aka ambace ku a baya, aka ambata a baya cewa kar ku yaudari Allah, ku yaudari amanoninku.
Ayar da ta gabata da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku masu imani, kada ku yaudari Allah da manzansa, kuma kada ku yaudari amanoninku alhali ku kuna sane. To kowace sha'ira, kowace hanya daga cikin hanyoyi na addini wani ɓangare ne na wannan amana. Faman akhalla bi shay'in minha bi ananiyatihi faqad khana Allah wa rasulahu. To duk wanda ya tozarta wani abu na wata sha'ira daga cikin sha'air na addini, wata hanya daga cikin hanyoyin addini, mutum ya tozarta ta, to faqad khana Allah wa rasulahu, haƙiƙa ya yaudari Allah da manzansa, wa khana ikhwanahu almuslimin, kuma ya yaudari ƴan uwansa musulmi. Fa yajibu ala fa'ili dhalika tauba, daka wajibi ne akan duk wanda ya aikata hakan ya koma ya tuba ga Allah. Wat ta'ibu kamar la dhanba lahu, kuma duk wanda ya laifi ya tuba zai zama kamar ma wanda bai yi laifin ba. To kaga wannan ayar tana da dangantaka kenan da ayar da ta gabata. A yayin da Allah subhanahu wataala ya kirayi muminai, ya kiraye su zuwa ga cewa wato kada su yaudari Allah da manzansu, ya kira su ya ce ya ku masu imani, kada ku yaudari Allah da manzansa, kuma kada ku yaudari amanoninku alhali kuna sane. To galibi abin da yake janyowa mutum ya yi khiyana, abin da yake sa mutum ya yi wannan yaudara da Allah ya hana, yawancin abin da yake sawa mutum kaga yana yaudara, yana cin amana, yana zamba cikin aminci, shine san dukiya da 'ya'ya. San dukiya da 'ya'ya, san ya tara dukiya, shi yake sa ya kasa haƙuri ya neme ta ta hanyar halal, sai ya fara zamba, ya fara cin amana, ya fara yaudara. Kuma galibi abin da yake sa mutum ya tozarta addini wani lokacin, kaga mutum bai damu da zuwa makaranta ba, bai damu da neman ilimi ba, shine ƙoƙarin neman dukiya. Ina za ka kasuwa, daga ina kake kasuwa, ina za ka ofis, daga ina kake ofis, neman kuɗi kamar tururuwa. Amma bai da lokacin neman ilimi, neman kuɗi da neman dukiya ya hana shi, ya hana shi neman ilimin addini, ya hana shi zuwa sallah a cikin jam'i. Wani ma ko sallar juma'a baya samun damar zuwa saboda tsananin neman kuɗi, sai ka ce dan neman kuɗi aka halicce shi. Wani kuma zaka ga kuma abin da yake ƙoƙarin ko ke sawa mutum ya ta ƙoƙarin neman kuɗin kuma iyali ne, ya tara iyali, ya tara 'ya'ya, kaga dole ya ta aiki tuƙuru don ya kula da su, ya ɗauki ɗawainiyarsu. To kaga waɗannan abubuwa guda biyun su suke janyo mutum ya yi yaudara, ya tozarta addininsa, ya kuma riƙa yin yaudara a cikin mu'amala da 'yan uwansa musulmi. To kasancewar haka abin yake, to sai Allah ya faɗakar a cikin wannan aya da Malam ya karanta kan cewa wajibi ne akan dukkan mai hankali ya kare kansa daga cutarwar wa'innan abubuwa, ko kuma cutarwar soyayyar wa'innan abubuwa. Soyayyar wa'innan abubuwa guda biyu tana cutarwa in mutum bai taka tsantsan. Son kuɗi da son ƴaƴa to yana cutar da mutum har ya kai shi ga yayi yaudara ko ya tozarta addininsa. To sai Allah ya faɗakar game da wannan, ya ce wa'lamu, ku sani, annama amwalakum wa auladukum fitna, kadai dukiyoyinku da ƴaƴanku jarabawa ne. Ay wa'lamu ayyuhal mu'minun, ku sani ya ku mu'minai, anna amwalakum allati razaqakum Allah ta'ala iyyaha, dukiyoyinku da Allah ya arzikta ku da shi, wa auladakum alladhina wahabahum Allah lakum, da ƴaƴanku waɗanda Allah ya ba ku kyautar su, ikhtibarun yabtalikum Allah bihi, jarabawa ne da Allah yake jarabtan ku da su domin ya duba ya gani, hal tu'adduna haqqallahi alaikum, shin za ku bayar da haƙƙin Allah da ya wajabta muku, bimtisali amrihi wa shinabi nahyihi fiha, ta hanyar bin umarnin Allah da nisantar haninsa a cikin sha'anin dukiya da 'ya'ya, ko ba za ku yi ba? Shin za ku gode masa akan dukiyar da ya baku da 'ya'yan da ya baku, ko ba za ku gode ba? Ko kuma san dukiyar da san 'ya'yan zai ɗora ku ku bi son zuciya, zai sa ku ku bi son zuciya, ku tozarta wa'innan amanonin da Allah ya ɗora muku, amana ta shari'a da amana ta dukiya. Ita kanta dukiyar ai amana ce, akwai yadda ake so ka sarrafa ta, ba yadda ka ga dama za ka kashe ta ba, ba inda ka ga dama za ka sa ta ba. Allah ya baka umarni da hani, ga yadda za ka yi, ga inda ya halatta ka kashe, ga inda bai halatta ba. To dukiyar da Allah ya baka, Allah subhanahu wataala zai gwada ka ne, ya baka ne don ya gwada ka ya gani za ka sarrafa ta inda ya dace ko mutum ba zai yi haka ba. ‘Ya'yan da Allah ya ba mutum, Allah ya haka ne don ya gwada shi ya gani Shin za su shagaltar da shi game da amanan da Allah ya ɗora masa, ko kuma ba zai yarda da wannan ba? Zai yi ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa kuma ya kula da 'ya'yansa, ba hana shi kula da 'ya'yansa ba. Amma ba zai yarda ba su shagaltar da shi daga abin da Allah ya halicce shi domin sa. To kaga wannan jarabawa ce. Dukiya wata aba ce da Allah ya sa wa ɗan adam santa da ƙaunarta saboda gudunmuwar da take ba wa rayuwarsa. Za ka ga rayuwar mu ta ta'allaka ne ka cokan akan abin da ya shafi sha'anin dukiya. Shi yasa ake cewa ita ce ƙashin bayan rayuwa, da ita ne rayuwa take gudana. Hatta addinin za ka samu kaso mai tsoka nashi yana gudana ne tare da dukiya, ta hanyar dukiya. To shi yasa take da muhimmanci kuma take da tasiri ƙwarai a cikin zuciyar ɗan adam. Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid, shi mai tsananin son dukiya ne. Alkhairi a nan ana nufin dukiya. Yace kuma wa tuhibbuna almala hubban jamma, kuma kuna son dukiya so mai yawa, so na tarawa. Amma idan mutum ya tara dukiyar, to in bai yi taka tsantsan ba sai ta sa shi ɗagawa. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mutum yakan yi ɗagawa dan ya ga cewa ya wadatu, sai ya fara ɗagawa, sai ya fara girman kai, sai ya fara sarrafa ta inda bai dace ba. To kaga ya faɗi jarrabawa wannan. Shi yasa Allah ya kira mu'minai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ku masu imani, kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Baka samun sallah a jam'i, baka samun sallar juma'a, baka samun damar zuwa makaranta, duk inda ake abubuwa na wa'azi baka da lokaci, saboda dukiya da 'ya'ya sun shagaltar da kai. Wa man yaf'al dhalika, Allah ya ce duk wanda ya aikata hakan fa ulaika humul khasirun. To wa'annan su ne asararru taɓaɓɓu, dan za su yi asaran iyalin ma gaba ɗaya kuma su yi asarar rayukansu. Wal innamal khasiruna allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Mafi taɓewa su ne wanda za su yi asarar rayukansu da iyalansu a ranar gobe kiyama. Yace kuma ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Sai ya ce fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ci ya ku masu imani, lallai wasu daga cikin matanku, dan ba duka ba ne, suke shagaltarwa. Wasu iyalan ma taimaka maka suke yi wajen sha'anin addininka. Wata matar ma in ka same ta, ai ka samu wata ƙwarya-ƙwaryen aljannan duniya, kuma ita ce wadda za ta taimaka maka wajen samun lahira. Wani abu za ka manta ta tunatar da kai, wasu abubuwan ta taya ka. Da haka akwai ɗaiɗaiku daga cikin mata waɗanda ake samun su da ba da gudunmawa ma ta fuskar addini. Wanda ake samun su da ba da gudunmawa ta fuskar addini. To haka ‘ya'ya kuma, akwai ‘ya'ya nagari wanda za ka mutu ka bari suna yi maka addu'a. Akwai ‘ya'yan kirki, shi yasa Allah ya sa min tabi'idiyya. To lalle wasu daga cikin iyalanku da kuma ‘ya'yanku aduwwan lakum, maƙiya ne gare ku, fahzaruhum, da ka ku yi hankali da su. Amma wa in ta'fu wa tasfahu wa takfuru, idan kuka yi yafiya, kuka yi rangwame, kuka gafarta laifin da aka yi muku, fa inna Allaha ghafurur rahim. To lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai. Yace kuma inna ma amwalukum wa auladukum fitna, ku sani kadai dukiyoyinku da ƴaƴanku jarrabawa ne, fitina ne. Wallahu indahu ajrun azim, kuma Allah a gurinsa ne lada wanda yake mafi girma yake. Don haka fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye dokokin Allah iya gwargwadon iko. Ku kiyaye dokokin Allah akan dokokin da Allah ya dora muku, akan amanar da Allah ya dora muku na addini. Sannan ku kiyaye dokokin addinin Allah a cikin, ku kiyaye dokokin Allah a cikin sha'anin dukiya, ku kiyaye dokokin Allah a cikin sha'anin ƴaƴa da mata. Wasma'u wa ati'u, kuma ku saurara, saurari, ku zama masu sauraron abin da ake gaya muku na gaskiya. Wa ati'u, kuma ku yi biyayya ga Allah da manzansa. Wa anfiqu khairan li anfusikum, kuma ku ciyar da dukiyoyin nan da Allah ya baku, shine mafi alkhairi ga rayukanku. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, domin duk wanda ya kiyaye rowar ransa, to wa'annan su ne wanda za su rabauta a ranar gobe kiyama. Wanda ya kiyaye rowar ransa, zama baya rowa wa ransa ga addini, baya rowa wa dukiyarsa ga addini. Dukiyar da Allah ya bashi yana kula, yana sarrafa ta inda ya dace, ‘ya'yansa kuma yana musu tarbiyya inda ya dace, to wannan su ne za su rabauta. Shi yasa hadisi ya tabbata, Abu Ya'la ya Abu Laila ya wato hadisin Abu Laila Hadisin Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu yake cewa alwaladu samaratul qalbi wa innahu majbanatun makhbalatun makhzana. Cewa shi wato ɗa shine kamar samara ta zuciya, kamar ɗan ice na zuciya, kamar ɗan icen, kamar in ka shuka ice ‘ya'yan ai shine abin da ake da buƙata. To haka ‘ya'ya suke ga zuciyar ɗan adam. Wa innahu majbanatun makhbalatun mahzana, kuma shi ɗa majbana abu ne da yake sa uba ya zama matsoraci. Ɗa yana sawa uba ya zama matsoraci, baya son ya je ya shiga wani abu na haɗari don gudun kar ya rasa ransa, ‘ya'yansa yaya za su kasance. Da haka duk wani abu na haɗari tsoro yake ji, ko da an ce a fita yaƙi na jihadi fi sabilillah ba zai iya fita ba, yana jin tsoron kar a kashe shi ‘ya'yansa su tozarta. Sannan mabkhala, ‘ya'ya suna sa mutum ya yi ruwa, ya zama marowaci, saboda yana ganin in yana taimako da dukiyarsa to ‘ya'yansa, dukiyar idan yana taimako da ita to kuma ‘ya'yansa za su rasa abin da za su gada in ya mutu ko wani abu da ya kama da haka. Sai ya kasa yin waƙafi, ya kasa taimakawa addini, ya kasa gina masallaci da makaranta irin wannan, da yana tunanin in yayi hakan to ‘ya'yansa fa. Sannan mahzanatun, ‘ya'ya abubuwa ne da suke sa mutum cikin damuwa da baƙin ciki. In kaga ɗanka bai da lafiya, hankalinka baya kwanciya. Kaga ɗanka ko ‘yarka ba ta da lafiya, san baka samun natsuwa, sai ka zama ka wuni cikin baƙin ciki, ka wuni cikin damuwa. ‘Ya'ya suna sa wannan. Wannan ruwayar tare da wannan jumla ta alwaladu samaratul qalbi, Albani ya da'afa wannan jumla a cikin ad-da'ifa, amma ya inganta sauran cikon bayanin. Daga hadisin Ibn Majah ya fitar da shi, hadisin Ya'la bin al-Amiri yake cewa ja'a al-Hasan wal Husaini yas'ayani ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hasan da Husaini sun zo wajen manzon Allah suna gaggawa, suna yara ƙanana lokacin. Fa dammahuma ilayhi, sai kama su ya rungume su, jikokinsa ne. Wa qala, sai ya ce innal walada mabkhalatun majbana, tilalle ɗa mai sa ruwa ne sannan kuma mai sa tsoro, mutum ya zama matsoraci saboda ‘ya'yansa. A ɗabi'a shi jarumi ne, amma idan ya haifi ‘ya'ya kuma sai ya dawo ya zama matsoraci. Da haka san ɗa ko san ‘ya'ya yakan ɗora iyaye akan aikata zunubi ma. Ga mutanen nan da Allah yake ba mu labari a cikin Suratul Kahfi, a inda Allah yake ba da labari, Al-Khadir yana gaya wa Annabi Musa, wa amal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqrab ruhma. Ci amma kaga yaro wannan da kaga na yanka, to iyayensa guda biyu mu'minai ne, mutanen kirki ne, to amma suna tsananin son shi. To tsananin soyayyar da suke masa ɗin nan, sai muka ji tsoron kar ya sa su ɗagawa da kuma kafirci, don za su iya aikata komai a kansa. To shine Allah ya umarni a kashe shi don kar su yi asaran lahiransu. Yace kuma sai muke fatan Allah ya musanya masa, Allah ya musanya musu mafi alkhairi daga gare shi, wanda ya fi tsarkakuwa sannan kuma wanda ya fi kusa da tausaya wa iyayen. Shine malaman tafsiri suke cewa bayan shi sai da suka haifi 'ya'ya da yawa kuma suka zama mutanen kirki. Mun gane wannan? To kaga me yasa aka kashe su dan? Saboda san da suke masa zai iya sawa su aikata kafirci, zai iya sa masu kafirta. Shi ɗa yana iya sa mahaifinsa ya aikata sabon Allah ko ma ya kafirta. Ɗa yana iya sa mahaifinsa ya zama matsoraci, ya zama marowaci, ko ya zama koyaushe yana cikin damuwa da bakin ciki. Wasu da yawa iyaye da suke rasuwa, ‘ya'yansu ne suke kashe su ta hanyar cusa musu bakin ciki har su tansiyon ya kama su ko wata cuta wadda za su faɗi su mutu. Haka abin da yake wajibi akan mumini shine ya kiyaye haɗarin fitintunin nan guda biyu. Ya kiyaye haɗarin fitina ta farko wadda ita ce dukiya, ta hanyar tara dukiyar ta hanyoyi na halal. In ya tashi nema ya nema ta halal. Haka kuma in ya tashi kashewa ya kashe ta hanyoyin da shari'a ta yi umarni. To duk wanda ya haka ya ci jarrabawa ta farko, ya kiyaye kansa daga fitinar wato fitinar dukiya. Sannan ya kare kansa daga fitina ta biyu. Fitina ta biyu su ita ce fitinar ‘ya'ya, ta hanyar bin abin da Allah ya wajabta wa iyaye akan ‘ya'yansu na yi musu tarbiyya Su yi wa 'ya'yan tarbiyya ta addini, su ɗora su akan tarbiyya irin ta falala, tarbiyya irin ta addini, su koyi karatun Qur'ani, su koyi sunnar Manzon Allah, su tashi akan tarbiyya, su kuma nesantar da su daga duk wani sababi da zai kai su zuwa ga saban Allah da kuma aikata miyagun laifuffuka. Idan sun yi haka, ita ma jarrabawa ta biyun sun cinye ta, sai su samu 'ya'ya na gari wanda za su rasu su bi su su riƙe musu addu'a, wanda manzo Allah ya ce awwaladin salihin yad'u lahu. Cikin abubuwan da mutum yake samun lada bayan rasuwarsa akwai 'ya'ya na gari da ya haifa ya musu tarbiyya suna yi masa addu'a. Allah ta'ala ya ce wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, kuma ku sani kadai dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne. Wallahu wa anna Allah indahu ajrun azim, kuma lalle Allah a gurin sa lada mai girma yake. Wannan tazil ne, kamar reshe ne aka yi wa ayar. Abinda ake nufi da shi a kudaitar da muminai game da yi wa Allah da'a bayan an tsoratar da su game da fitinar dukiya da 'ya'ya. Ce wa'lamu, ku sani, anna Allah indahu ajrun azim, Allah a gurinsa ne lada mai girma yake, liman athara ta'atahu wa ridahu, amma ga wanda ya zaɓi wa Allah da'a, ya zaɓi yardan Allah, ala jam'il mali wa hubbil aulad, ya fifita wannan akan tara dukiya da kuma san 'ya'ya. To kamar ana ba da umarni ne, fakunu ayyuhal mu'minuna min hizbil mu'minina li hubbillah ala hubbil amwali wal aulad. Ku kasance ya ko mu'minai masu zaɓar son Allah akan son dukiya da 'ya'ya. Me yasa za ku yi haka? Litanalu sa'adata fi dunya wal akhirah, domin ku samu arzikin duniya da lahira. Domin sa'ada ta duniya da lahira ita ce abin da kowa yake nema. To in ma baka samu ta duniyar ba, to kai ƙoƙari ka samu ta lahira. Ta yi wa a duniya ka rayu cikin talauci, cikin wahala, amma in ka je lahira ka samu sa'ada a lahira, ai kai ne ka more. To balantana ka haɗa biyu. To hanyar da ake bi a samu sa'ada a lahira shine wannan hanyar da muka ambata. Sa'ada ta lahira ta fi ta duniya. Kar mutum ya fifita duniya akan lahira, wannan rashin tunani ne. Domin samun sa'ada ta lahira ta fi samun sa'ada a duniya. Ka zama mai kuɗi a lahira, wanda ya samu aljanna, ya samu gidaje a aljanna da abubuwa na more rayuwa aljanna, ya fi duk wani abin da zaka tara na dukiya da 'ya'ya da mata a nan duniya, kuma ka mutu, mutum ya mutu ya tafi wuta. Ba wani fa'ida. Da zarar mutum ya mutu ya manta da duk wani daɗin duniya da ya ji. Shi yasa sa'adar lahira ita ce mafi girma, mafi ɗaukaka, shine rabo mafi girma, domin shine ita ce sa'adar da ba ta yankewa, ita ce wadda ba ta yankewa. Shi yasa Allah ce wa anna Allah indahu ajrun azim, kuma lalle Allah a gurinsa akwai lada wanda yake mai girma. Bayan ya ambaci dukiya da 'ya'ya, abin da yake wajen Allah to ya fi duk wani abu da zaka tara a duniya na dukiya da 'ya'ya. Wani yakan sadaukar da addininsa kawai don ya tara dukiya, yakan sadaukar da addininsa ko don ya samu mulki ko kuma don ya samu dukiya, ya sadaukar da addininsa, ya zama tataccen ɓarawo, ko ya zama tataccen ɗan fashi, ko ya zama ɗan cin rashawa ko ɗan cin riba ko maciyin amana ko wata hanya ta zalunci, kawai don ya tara dukiya, ya ɓarar da lahira kawai don ya samu duniya. To wannan mai imani baya wannan. Shi yasa Allah ya ci gaba ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Malam ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha bil inayati wa ghairiha. Ce ya ku masu imani, idan kuka kiyaye dokokin Allah bil inabati wa ghairiha, ta hanyar komawa zuwa ga Allah da wani wannan, to yaj'al lakum furqanan, Allah zai sanya muku furqan bainakum wa baina ma takhafuna fatanjuna. Allah zai sa muku rabewa tsakaninku da abin da kuke jin tsoro, sai ku tsira a ranar gobe kiyama. Sai ku tsira daga abin da kuke jin tsoro a duniya, ku tsira daga abin da kuke jin tsoro a lahira. Bayan wannan, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma ya kankare muku mugayen, wato munanan laifuffukanku, wa yaghfir lakum, Kuma ya gafarta muku dhunubakum, zunubanku. Wallahu dhul fadli azim, kuma Allah ma'abucin falala ne wacce take mai girma. Allah ma'abucin falala ne mai girma. Alaƙar ayar da ayoyin da suka gabata, shi ma bayan Allah ya tsoratar da mu, ya tsoratar da muminai game da fitinar dukiya da 'ya'ya, a nan kuma sai ya kwaɗaitar game da taƙawa, wadda wannan taƙawar ita ce take wajabta barin karkata zuwa ga bin son zuciya a cikin sha'anin son dukiya da 'ya'ya. Taƙawa ce za ta yi maka burki, ita ce za ta yi maka katanga daga bin son zuciya a cikin sha'anin son dukiya da 'ya'ya. Wannan abubuwa ne guda biyu abun so. Kowa yana son dukiya, kowa yana son 'ya'ya. To taƙawa ce za ta riƙe masa burki, dukiyar ya nema hanyar da ya dace, ya kashe hanyar da ya dace, 'ya'yan kuma ya haife su ta hanyar da ta dace, ya musu tarbiyyar da ta dace. Taƙawa ce za ta ba mutum wannan dama. Shi yasa Allah ya ce ayyul ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Lafazin al-furqan a yaren Larabawa, kamar yadda Ibn Jarir yake cewa, masdar ne min qawlihim farraqtu bayna ash-shay'i wash-shay'i, na rabe tsakanin wani abu da wani abu. Ufarriqu bainahuma, ina rabewa tsakaninsu. Kana iya cewa wato farqan ko furqanan, duk kana iya faɗar wannan, shine masdarin kalmar. Ai ufarriqu wa ufassilu bainahuma, ina rabewa, ina rarrabewa tsakanin abubuwa guda biyu ko abubuwa masu yawa, a rabe wasu tsakanin wasu da wasu, sai zama ma'anansa da Hausa shine rabewa. To sai malamai suka yi saɓani akan fassara wannan ibarar. Wasu suka ce faɗin Allah ta'ala da ya ce yaj'al lakum furqana, ya ku masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Wannan ibara mun sha bayani akan ta, ba sai mun yi ba. Kiran muminai da kira da wato da imani, a kira muminai da wannan sifa ta imani. Allah ce in tattaqullah, idan kuka kiyaye dokokin Allah. Mun san menene taqwa, shine kiyaye dokokin Allah, wanda mun sha bayani akan wannan. To wannan jumlan ta yaj'al lakum furqanan ita ce malamai suka yi maganganu daban-daban akan ta. Wasu suka ce ma'ananta wato yaj'al lakum furqanan ay yaj'al lakum makhrajan, Allah zai sanya muku mafita. Wasu suka ce ay yaj'al lakum najatan, Allah zai sanya muku tsira, kamar yadda malam Gumi ya faɗa ana. Wasu kuma suka ce yaj'al lakum makhrajan min ash-shubuhat, Allah zai sanya muku mafita daga shubuhohi da suke kawar da mutum daga hanyar kirki. Wasu suka ce yaj'al lakum nasran yufarriqu bihi bainal haqqi wal batil, Allah zai sanya muku nasara da zai rabe muku tsakanin ƙarya da gaskiya da wannan nasarar. Wasu suka fassara shi da ilimi, ay ilman, yaj'al lakum ilman furqanan ay ilman yufarriqu bihi bainal haqqi wal batil. Allah zai sanya muku ilimi, ya ba ku ilimi wanda da shi za ku rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, da sauran wasu abubuwa da wasu malamai suka faɗa. Amma in ka kalli alfaz ɗin, zaka ga alfaz ne masu makusanta juna ta fuskar ma'ana, duk da ibaran ta bambanta, amma sai kaga ma'anan suna kusa kusa da juna. Shi yasa almuhaqqiquna min ulama, wani sashe daga cikin su suka ce yana halatta a haɗa wa'innan ma'anonin gaba ɗaya a sa su ƙarƙashin wannan, a sa su ƙarƙashin wannan ibara. Sai kasance ma'anansa ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha bimtisali amrihi wajtinabi nawahihi wa tarki khiyanatihi wa khiyanati rasulihi wa khiyanati amanatikum yaj'al lakum furqana. Ya ku masu imani, idan kuka kiyaye dokokin Allah ta hanyar bin umarninsa da nisantar haninsa da barin yaudaransa, barin yaudaran Allah shine addininsa, da barin yaudarar manzon Allah, kuka bare kuka daina yaudara, ya zama baku tozarta amanoninku ba, amana da aka dora muku baku yi yaudara a ciki ba. In kuka yi hakan, wanda shine takawa, to yaj'al lakum furqana, Allah zai sanya muku furqan, ai hidayatan fi qulubikum, zai sanya muku wata shiriya da basira da ilimi da shiriya da nasara da wane ne duka sai ka sa su ciki a cikin zukatanku. Tufarriquna biha bainal haqqi wal batil, wanda da wannan shiriyan ne za ku riƙa rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Bayan ya baku shiriya wa nasran, sannan kuma sai ya baku nasara ta'alu bihi kalimatukum ala kalimatil a'da, wanda da wannan nasarar ne kalman ku za ta samu ɗaukaka akan kalimar makiya. Sai zamo kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatul ladina kafaru sufla. Wa makhrajan min ash-shubuhat allati bana tuqliqu an-nufus, Ya kuma sanya muku mafita daga shubuhohi, irin shubuhohin da suke sawa zuciya ta shiga damuwa, har ma mutum ya zo yana shakka game da imaninsa, wani ma ya zo yana shakka game da samuwar Allah, wani ma ya zo yana shakka game da samuwar lahira, wani ma ya zo yana shakka game da alƙawarin da Allah ya masa, shin haka ne ko ba haka ba ne? Duk wanda Allah ya sanya masa furqan sai ya zamo zai samu mafita daga wa'innan shubuhohin, ba za su zo su mamaye zuciyansa su sa masa damuwa ba. Wa najatan mimma takhafun, kuma Allah zai sanya muku tsira daga abin da kuke jin tsoro, tsoro na duniya da lahira. Kana jin tsoron talauci, kana jin tsoron bala'i, kana jin tsoron abin nan fitina, kana jin tsoron duk abin da kake jin tsoro na duniya, to sai Allah ya kare ka daga wannan, ya tseratar da kai daga abin da kake jin tsoro. Haka kuma mutum ya je lahira, Allah ya tsoratar da shi daga abin da yake jin tsoro na lahira. Duk wannan kalmar furqana ta kunshe su. Da haka wannan tankiri da aka yi, aka ce furqanan, aka kawo shi na kira, suka ce littanwi ittabi'i li anwa'i taqwa ne. An kawo ta ne don ta nawwa'a, don ta kawo nau'ukan abubuwan da suke biyo bayan takawa, kamar fitintinu da suke faruwa a cikin siyasa da shugabanci. To in shugaba ya zama mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya sa masa mafita. Bangaren abin da ya shafi halal da haram, sai Allah ya kare mutum, duk abin da zai nema halal zai samu. Haka ɓangaren adalci da zalunci, sai Allah ya sa muku furqan, a bambanta a gane wannan adalci ne, wannan zalunci ne. Da haka fa kullu muttaqin lillahi fi shay'in yu'tihi furqanan fihi. Duk wanda ya zama mai jin tsoron Allah a cikin wani abu, to sai Allah ya bashi furqan a cikin wannan abu. Duk wanda ya sa tsoron Allah a cikin wani abu ko ma menene, to sai Allah ya sa masa furqan a cikin wannan abu. Shi yasa Allah ya ce man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, to Allah zai sanya masa mafita. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma ya kankare muku muga wato munanan laifuffukan ku. Ay wa yamhu ankum ma taqaddama min dhunubikum, Allah ya goge muku abin da ya gabata na zunubinku, na zunubanku. Wa yaghfir lakum, da kuma gafarta muku. Ay wa yasturu dhunubakum anin nas. Gafara shine Allah ya suturce zunubanku daga mutane. A lokacin da kuka aikata zunubin, sai Allah ya kare ku, ya suturce ku, mutane ba za su ga lokacin da kuka aikata ba. Shi ma wannan nau'i ne na gafara. Wani zai yi zunubin, sai Allah ya tona asirinsa, ya fallasa, ya kunyata a idan duniya. To kai sai ka yi, sai Allah ya suturce ka. Sannan wa yujawiz, wato wa yujawiz an mu'akhadhatikum biha, a ranar gobe kiyama kuma ya yafe muku, ba zai kama ku da wannan laifin ba. Mutum ya je lahira, Allah ya ce kai ka aikata kaza, ya ce ni na aikata. Kai ka aikata kaza, ni na aikata. Kaza ma kai, Allah ni na yi, kana dan sosa kai, eh ni na yi. Hadda kazan nan dan da aka murkushe, kai ne ka murkushe shi, wallahi Allah ni ne. Duk abin da aka nuna zai zaka tabbatar cewa kai ne, har ma sai mutum ya yi tsammanin ba zai tsira ba. To sai Allah ya ce wannan hisabin da nake maka tsakanin ni da kai ne, babu mai ji. Yadda na suturce ka a duniya ba wanda ya gani lokacin da ka yi, lokacin da ka murƙushe ba wanda ya gani, to haka a nan hisabin da gani sai kai babu mai ji. Sannan kuma ka je na gafarta maka. Wannan ita ce cikakkiyar gafara, ita ce cikakkiyar gafara. Allah ya sa mu samu irin wannan hisabu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. To wannan shine hisaban yasira. Wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku dhunubanku. Wallahu dhul fadli azim, kuma Allah ma'abucin falala ne wacce take mai girma. Shi ma wannan tazyil ne qusida bihi at-ta'lil lima qablahu, ana son a nuna illar da ya janyo abin da ya gabata din can. Bayan wannan kuma ana son mai illar da ya janyo za a gafarta, za a baku furqan, za a samar muku da furqan, a kankare muku miyagun laifukanku, a gafarta muku zunubanku. Dalilin da ya janyo wannan saboda shi Allah ma'abucin falala ne mai girma. Wannan shine ta'lil din, dalilin da ya janyo za ku samu waccan falalan kenan. Sannan akwai tambihi da faɗakarwa akan cewa duk abin da Allah ya yi wa bayansa masu imani da kuma taƙawa alƙawari, to zai tabbatar musu da wannan abun, sannan kuma zai tabbatar musu shine da falalarsa. Abin da ya yi wa bayansa alƙawari zai sama musu furqan, ya kankare musu zunubansu, abin nan miyagun laifuffukansu, ya gafarta musu zunubansu. Wannan duka ya faru ne cikin falalar Ubangiji, ya faru ne da falalarsa da rahamarsa, saboda shi Allah ma'abucin baiwa ne, ma'abucin kyauta ne.
Da gamamman alkhairi ga dukkan wanda ya zo ya zamanto mai da'a ne a gare shi, ma'abucin falala ne da alkhairi liman ata'ahu wa taqahu, ga dukkan wanda ya masa da'a ya kiyaye dokokinsa, wa sana nafsahu amma yusqituhu wa yaghdabuhu, ya kuma kare kansa daga abin da yake fusatar da Allah, yake kuma wato janyo fushin Allah. Duk wanda ya kare kansa daga wannan abubuwa, to Allah ma'abucin falala ne mai girma ga wannan. A nan sai mu fahimci cewa ashe bawa da zai kasance mai takawa, wanda yake kwatanta umarnin Allah, yake biyayya ga dokokin Allah, yake biyayya ga dokokin Allah, shine zai dace da wannan falalar. Da wannan sai mu fahimci cewa ashe takawa da kiyaye dokokin Allah da biyayya ga Allah da manzansa shine unwanu sa'ada, shine abin da yake janyo wa mutum sa'ada, wa alamatul falah, shine kuma alaman tsira. In kana son ka gano alamar wanda zai tsira tun daga duniya, shine ka samu mai da'a, wanda zaka gan shi a masallaci koyaushe, zaka gan shi a makaranta, zaka gan shi cikin komai yana kiyaye dokokin Allah. Ba wanda zaka yi magana bai ce a taqawa hahuna, wannan ƙarya yake yi, ba wani takawa. Ka yi magana ya ce ai a tsoron Allah a zuciya yake, yana ina? In a zuciya yake ai sai ya bayyana a zahiri mun gan shi. Ka ga mutum yana bin dokar Allah, to wannan ita ce alamar zai tsira. Shi yasa Allah ya rattaba duk wani alkhairi na duniya da lahira akan takawa. Duk wani alkhairi Allah subhanahu wataala ya rattaba ala taqwa min khairi dunya wal akhirah shay'an kathira. Allah ya rattaba abubuwa da yawa na alkhairan duniya da lahira akan takawa. Abin da yake tabbatar mana da wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqan. Ya ku masu imani, idan kuka kiyaye dokokin Allah kuka zama masu takawa, Allah zai sanya muku furqan, rabewa tsakanin al'amura, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma ya kankare muku munanan laifukanku, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku zunubanku, wallahu dhul fadlil azim, kuma Allah ma'abucin falala ne wacce take mai girma. Sannan ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Malam ya ce summa istatrada as-siyaq ila ma kana min amr ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi Makkah. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya koro siyaƙin zuwa ga abin da ya kasance daga al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, wa min amril mushrikina ma'ahu, da kuma abin da ya kasance daga al'amarin mushrikai da suke tare da manzon Allah a Makka, ila an sara al'amru ila ma sara ilaihi fil Madina, har ya zuwa lokacin da al'amarin ya juya ya koma yadda ya kasance a Madina ba'da ghazwati Badr al-Kubra, bayan an yi yaƙin Badar wanda yake mafi girma. Faqala, Allah ya ce waskur ya Rasulullah, kuma ka tuna ya ma'aikin Allah, ka tuna duk inda kaga iz a Qur'ani ana kaddara iz, ana kaddara uzkur a gurin. Wazkur ya Rasulullah, kuma ka tuna ya ma'aikin Allah, iz yamkuru bika alladhina kafaru, a yayin da suka kafirta su kulla makirci game da kai. Wa qad ijtama'u lil mushawarati fi sha'nika bidarin nadwa, a yayin da suka haɗu suka yi taro domin su yi shawara game da sha'aninka bidarin nadwa, a wani filin gidan shawara da suke kira Darun Nadwa, liyusbituka, don su tsare ka, bi wuthuqika bannan ko yusiquka wa yuhbisuka, liyusbituka ay yuthiquka, dan su daure ka, wa yuhbisuka, kuma su tsare ka, a samu guri a kulle ka, a saka gidan kurkuku a kulle ka. In shawaran ta tsaya, dama wani abubuwa guda uku ne ake so a yi, wanda aka yi ittifaki a kansa to shi za a yi. Ɗauri, don a ɗaure ka a sa ka kwasan rai da rai, aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, kulluhum qatlata rajulin wahid, dukkaninsu Su yi rubdugu a kanka su kashe ka kamar kisan mutum ɗaya. Ma'ana kowace ƙabila ta kawo wakilinta su haɗu su kashe shi tare, ta yadda ba za a iya ɗaukar fansa ba. Aw yukhrijuka, ko kuma su kore ka su fitar da kai daga Makka. Aw yukhrijuka min Makka wal halu annahum yamkuruna. Malaci wato alhali su mushrikan nan sun kasance suna ƙulla makirci ne bika, yamkuruna bika, suna ƙulla makirci game da ka, ay ihtalu fi ibtali amrika, sun shiri, sun yi dubara, sun ƙulla makirci don su ga sun kawo ƙarshen al'amarinka. Wa yamkurullah, shi kuma Allah yana mayar musu da martani, yana ƙulla musu nasa makircin bihim game da su, yana ƙulla nashi makircin game da su, bi tadbiri amrika, ta hanyar shirya maka al'amarinka yadda zai kasance, bi an auha ilaika ma dabbarahu, ta yadda ya maka wahayi na abin da shi Allah ya shirya maka, ya tsara maka, wa amaraka bil khuruji, kuma Allah ya umarce ka cewa ka fita ka bar maka. Faradda alaihim aqibata makrihim, sai Allah ya mayar musu da ƙarshen makircin su ya koma kansu. Wallahu khairul makirin, shi kuma Allah mafi alkhairin masu makirci ne, shine wanda shine mafificin su. Alamuhum bihi, ya fi su sanin yadda duk ake shirya wani makirci da za a kai ga wani abu da ake so a kai gare shi. Wa min ahwalil mushrikin, kuma Allah shine mafi sani game da halayyar su mushrikan da abin da suke kullawa, inda ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi Makkah bainahum, a yayin da manzon Allah ya kasance a garin Makka a tsakankanin su. Sai zamo dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata, a yayin da Allah subhanahu wataala a baya ya tunatar da muminai ni'imar da ya yi musu, a inda ya ce waskuru iz kuntum qalilan mustad'afuna qalilun iz kuntum qalilun mustad'afuna fil ardi ko takhafuna an yatakhatafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi. Wato ku tuna a lokacin da kuke yan kaɗan ababen raunanawa a ban ƙasa, kuna jin tsoron kar mutane su wawwarce ku, amma Allah ya ba ku masauki, ya taimake ku da nasaransa. A can baya Allah ya tunatar da mumine game da wannan. A nan sai kuma yake tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ni'imar da ya masa, wanda shine kariyar da ya bashi daga kaidin mushrikai da kuma makircinsu. Yace wa idh yamkuru bika alladhina kafaru yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Kuma ka tuna a yayin da kafirai suke kulla maka makirci domin su tsare ka ko su kashe ka ko su kore ka wato daga garinka. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya fitar da asar daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ibn Abbas yake cewa faɗin Allah wa idh yamkuru bika alladhina kafaru zuwa ƙarshe, ya ce annahu qala, shi Ibn Abbas ya ce tashawarat Quraish laylatan bi Makkah, Qurayshawa ne suka yi shawara a wani dare a garin Makka fi sha'anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a tattare da sha'anin manzon Allah, wa zalika ba'da an ra'aw amrahu qad ishtahara. Wannan kuma ya faru bayan sun ga al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shahara, ya bunƙasa. Wa anna ghayrahum qad amana bihi, wa anna ghayrahum qad amana bihi, suka kuma tabbatar da cewa wasunsu wanda ba 'yan Makka ba sun yi imani da shi. Da masu imani kawai iya 'yan Makka ne, yanzu an fara samun har na waje sun fara yin imani da shi. Kar ya zo ya samu mabiya a waje su dawo su yaƙe mu, musamman lokacin da mutanen Madina suka karɓi musulunci. Faqala ba'duhum, sai wasu daga cikin su suka ce idza asbaha fa asbituhu bil withaq, idan gari ya waye to a kama shi a daure shi kawai. Faqala ba'duhum bal iqtuluhu, wasu suka ce a kashe shi a huta. Wa qala ba'duhum bal akhrijuhu, wasu suka ce a kore shi. Thumma ittafaqu akhiran ala qatlihi, ƙarshe sai suka yi ittifaki akan a kashe shi. To duk shawarar da aka kawo sai a ga wannan shawaran ba ta yi ba. To da suka yanke shawara, fatala Allahu ta'ala nabiyahu ala dhalik, sai Allah ya sayar da ya tsinkayar da manzansa abin da ya faru. Wa amarahu alla yabita fi madja'ihi, ya umurce shi cewa kada ya kwanta a makwancinsa a wannan daren. Fa amara annabi sallallahu alaihi aliyan an yabita makanahu fa fa'ala. Manzo Allah sai ya umurci Sayyidina Ali ya kwanta a shimfidarsa. Sayyidina Ali sai ya aikata haka. Wa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hatta lahiqa bil ghar. Manzo Allah ya fita tare da Abubakar har sai da ya je ya shiga cikin kogo ghar Thawr. Wa batal mushrikuna yahrisuna aliyan, mushrikai suka kwana dare suna tsaron Ali.
Yahsabunahu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suna tsammanin shi manzon Allah ne yake kwance. Suka kwana dare suna tsaron shi. Falamma asbahu, a lokacin da asuba yayi, saru ilaihi, sai suka yi tsalle, wato suka daka tsalle kansa da niyyar su kashe shi. Falamma rawa aliyan, lokacin da suka buɗe suka ga Ali ne, qalu lahu aina sahibuka, suka ce ina mutumin naka yake? Qala la adri, ya ce ban sani ba, bai san inda yake ba, dan manzo Allah bai gaya mishi inda zai je. Da aka abin nan faqtasu asarahu, sai suka bi sawun manzon Allah. Falamma balagu aljabal ikhtalata alaihim, da suka isa dutsi wanda manzo Allah ya hau da shi da Abubakar, sai sawun ya bace musu. Fasaidu fil jabal, sai suka hau dutsen. Famarru bil ghar, suka wuce ta kogon da suke ciki. Fara'u ala babihi nasjal Ankabut, a bakin ƙofar ramin sai suka ga sakar gizo-gizo. Faqalu, sai suka ce law dakhala huna lam yamsujil Ankabut, inda ya shiga nan da gizo-gizo ba zai yi saƙa ba ala babihi, a bakin ƙofar wannan ramin. Fa makatha fihi salasa layali, to nan manzo Allah ya zauna cikin kogon su da Abubakar tsawon kwana 3, sai da abubuwa suka lafa sannan suka fita suka yi hijira zuwa Madina. To Ibn Kasir da wasunsa sun ambaci ruwayoyi da yawa da suke da alaka da wannan ayar, amma za mu wadatu kawai da wannan takaitaccen bayanin, saboda ya ba mu fa'idar dai abin da muke son mu sani dangance da maudu'in. Sannan saboda duk yawancin ruwayoyin da aka kawo za ka samu akwai wasu ƙare-ƙare a ciki wanda malamai masu bin diddigin dalilai sun yi inkari game da waɗannan ƙare-ƙaren da aka samu. Shi kansa Ibn Kasir da ya kawo wasu ruwayoyin ya yi inkarin su shi da kansa. To shi yasa ba za mu kawo sauran ruwayoyin ba, za mu taƙaita daga wannan bayanin da shi Ibn Kasir ya kawo. To shine Allah yake tunatar da manzon Allah wannan ni'imar da ya yi masa ta tseratar da shi da ya daga sharrin wa'annan mushrika. Yace wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kuma ka tuna a yayin da waɗanda suka kafirta suke kulla maka makirci. Lafazin yamkuru daga almakru ne, shi kuma kalmar almakru kamar yadda Ar-Ragib al-Asfahani yake cewa sarful ghairi ne amma yaqsuduhu bi hilati, shine ka karkatar da mutum daga abin da yake nufi da dubara, shine makirci, ka karkatar da mutum daga abin da yake nufi amma da dubara da wayo ba da ƙarfi ba, shi ake cewa mai makirci. Yace kuma wa zalika darbani, wannan yana faruwa ta hanyoyi guda biyu. Akwai makrun Mahmud, akwai makirci wanda abin yabo ne. Wa zalika an yaqra bi makrihi fi'lan jamilan, shine mutum ya nufata da wannan gadar, wannan makircin da ya kulla, sai ya zama ya nufaci wani aiki mai kyau da wannan. An gane, ka kulla wani makirci amma manufarka ka yi aiki mai kyau, kamar ka yi wa kafirai gadar zare lokacin yaƙi don su afka a ci nasara a kansu, kaga wannan manufa ce mai kyau, ko wani abin da ya kama da haka. To irin wannan makircin ne Allah ya ce wallahu khairul makiri, da irin wannan makircin ake. An gane, Allah shine mafi alkhairin almakiri, shine ka shirya wani makirci dan a ci nasara akan abokin gaba ko dan a samu wani abu mai kyau da ake nema wanda ya dace da shari'a. Wa makrun mazmum, sannan akwai makirci wanda yake abun zargi. Wa huwa an yataharra bi makrihi fi'lan qabihan, shine mutum ya shirya makirci amma yana nufin ya aikata wani mummunan aiki da wannan makirci. To da irin wannan Allah yake a inda ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna a lokacin da wanda suka kafirta suke kulla maka makirci. To kaga wannan makirci ne wanda yake aboki abin zargi. To sai Allah ya hada tsakanin makirce makircen guda biyu, da mai kyan da mara kyau, a cikin aya guda. Yace wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Wa makaru makran, su suka kulla nasu makirci wanda yake abin zargi. Wa makarna makran, mu ma sai muka kulla irin namu makircin wanda yake abin yabo. An gane ko? Wa hum la yash'urun, amma su ba sa sanin wannan. To shine ake tunatar da manzon Allah akan wannan wato makirci da mushrikai suke kullawa akan sa dan a kashe shi ko a tsare shi ko a kore shi. Ce ai waskur ya rasulullah ni'mati alayka, ka tuna ni'imar da ne maka ya kai manzon Allah. Hina kana kuffaru Quraish yakiduna laka wa yata'amaruna alayka fil khafa, Lokacin da mushrikan Qurayshawa suke kulla maka kaidi, suke shirya tarurruka akan ka a ɓoye, liyuthbituka, dan su tsare ka, ay liyahbisuka fala tatamakkanu min liqa'in nas, dan su tsare ka ba za ka samu damar haɗuwa da mutane ba, wa min da'awatihim ila dinil haqq, ba za ka samu damar kiran mutane zuwa ga addinin gaskiya ba, aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, bi wasitati majmu'atin min ar-rijal, ta hanyar mazaje da za su tattaro daga kowace kabila, allazi ikhtalafat qaba'iluhum fi nasab, wanda kabilolinsu suka bambanta ta fuskar nasaba, kowace kabila ta kawo wakili, hatta yatafarraqa damuka fihim, domin jininka ya rarraba a cikin kabiloli gaba ɗaya. Fala taqdiru ashiratuka ala al-akhdh bi sa'rika min hadhihi al-qaba'il al-muta'addida, kabilanka ba za su iya kwato fansa, ba za su iya yakar wa'annan kabilun gaba ɗayan su ba, za su iya wato ɗaukar fansa daga wa'annan kabilun gaba ɗaya ba. Wannan shine makircin da suka kulla. Aw yukhrijuka, ko kuma su fitar da kai min Makka, daga garin Makka, manfiyan mutaradan, kana abun kora daga garin Makka, hatta yahulu bainaka wa baina liqa'i qaumika, dan su sha makance tsakaninka da haɗuwa da mutanenka, ba za ka haɗu da su ba, mabalantana ka koyar da su sha'anin musulunci. To wannan makirce makircen da suka kulla, muka ce sun tattauna a kai, sai aka zaɓi me? Sai aka zaɓi a kashe shi. To ba su ci nasarar kashe shin ba, Allah ya tseratar da shi, amma sun ci nasarar mai koransa. An fahimta? Su suka zama sababin da ya sa aka umarce shi ya fita, duk da ba su suka fitar da shi ba da ƙarfi, dan inda su suka fitar da shi da ƙarfi da Allah ya hallaka su gaba ɗaya, kamar da ya alƙawari. Allah ya alƙawari in suka kore ka zai kashe su. Allah ya yi musu, ya yi alƙawarin cewa idan suka fitar da kai da ƙarfi, idan suka fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarfi, to Allah subhanahu wataala zai hallaka su. Yace wa in kadu la yastafidunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila. A yayin da suka so su firgita ka, su rikita ka a ban daga ƙasar ka ta Makka dan su fitar da kai, su firgita ka, su hana ka kwanciyar hankali dan su kore ka, liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Inda ko sun yi haka, to da ba za su zauna a bayan ka ba face ɗan lokaci kaɗan. Shi yasa yawa daga cikin malamai suka ce sun yi sababin fitar manzon Allah, amma ba su suka fitar da shi da ƙarfi, amma su suka yi sababi. Sai Allah ya umarce shi ya ce fita ya bar garin Makka, sai ya fita da umarnin Allah. Mun gane wannan? Kenan ba su ci nasarar kashe shi ba, amma sun zamo sababin koransa daga Makka. To wannan shine sha'anin dukkanin kafiran duniya. Makircin da suke iya kullawa kenan ga masu da'awa ta gaskiya. Ko dai su zuga shugabanni su yi ƙarya, su yi sharri, a kame ka a ɗaure ka kamar da aka yi ta ɗaure irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ahmad bin Hanbal da sauransu. Saboda 'yan bid'a maƙiya Allah sun zuga shugabanni, an kama su an ɗaure. Shi Ibn Taymiyyah har ya rasu a gidan kurkuku. Allah ya ji kanshi da rahama. To wannan ita ce hanyar farko da suke da ita, su zuga shugabanni a ɗaure ka, ko kuma a kore ka daga gari, a kore ka ya zama ka bar guri, an kore ka, ka zama abin kora, kamar da su malamai irin su Imam Bukhari suka zama ababen kora. Haka Imam Bukhari kuna jin labarinsa, haka ya zama ana koransa daga nan zuwa can, har ya mutu a hanya yana gudane gudane, in ya ji nan a kore shi, in ya ji nan a kore shi. Nan kusa kusa Albani, Muhammad Nasiruddin Albani, shi ma har ya mutu yana gudane gudane, ya kai can ya kai can, saboda kawai da'awa ta gaskiya. Aslan ma daga Albanin suka taso suka dawo Dimashqa. Daga nan ne bayan ya tumbatsa kuma ilimi ya yawaita, ana da'awa ta gaskiya, da'awa ta abin nan zuwa ga sunnar manzo Allah, shi ma ya zama abin kora. To haka zaka samu maƙiyan Allah hanyar su ta biyu kenan, shine ai ta koran mutum a hana shi kwanciyar hankali. Wani malami yake ba da labari cewa ya yi gudu daga wata ƙasa da aka koro shi zai tafi Jordan. To akwai wani abokinsa a kan hanya, sai ya sauka gurinsa da shi da iyalansa don su kwana a nan su wuce. Sai ya ce to iyali na su shiga gida, shi Albani, iyali na su shiga gida wurin iyalinka, ni kuma nuna min maktabarka, maktaba ta littattafai, shi ma malami ne.
Ya ce ga maktaba ce. Da ya shiga maktabar sai ya lura shi malamin ya wallafa littafi, ya wallafa littafi ya ajiye. Sai ya ɗauko littafin ya karance shi, sai ya ta haƙiƙin shi, sannan da safe aka wuce. Malamin ko da ya zo da safe ya duba har an yi ta haƙiƙin littafin. Wato har cikin gudun hijira aiki yake, har cikin gudun hijira aiki yake. Hanya ta ƙarshe ƙunƙurus shine mai aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, kamar da an kashe magabata da dama ne maka sani, har cikin annabawa an kashe wasu daga cikin annabawa. To Allah ya ta ba mu labarin waɗannan makirce makircen a cikin Alƙur'ani. Dangance da Annabi Salih Allah ya ce qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Suka yi rantsuwa da Allah, ci za mu kwana dare da shirin kashe shi da shi da iyalansa, mu zo cikin dare mu afka mu kashe su, sannan sai mu ce wa waliyansa wanda suke da alhakin jininsa, mu yi rantsuwa mu ce ba mu halarci wurin da aka hallaka shi ba, ba mu halarci lokacin da aka hallaka shi da iyalansa ba, kuma wallahi mu da gaske muke. Za mu yi musu rantsuwa ba mu san me ya faru ba. Amma ƙarshe Allah ya tsayartar da Annabi Shu'aibu, su kuma Allah ya hallaka su. Allah ta'ala ya ce qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Wane ne wannan? Fir'auna yake wa Annabi Musa barazana. Kaga wancan Annabi Shu'aibu ne, Annabi Salihu ne ake masa barazanan za a kashe shi. To shi kuma wannan Annabi Musa ne, sai Fir'auna yake masa barazana, idan har ka riki wani abin bauta ba ni ba, la aj'alannaka minal masjunina, zan sa ka cikin wanda aka kulle su a gidan kurkuku. Kaga liyusbitu ka din ta tabbata, za mu kama ka mu kulle ka. Dangance da abin da ya shafi kora kuma Allah ya ce wa qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina fa awha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Allah ya ce waɗanda suka kafirta suka ce wa manzanninmu, wa qala allazina kafaru li rusulihim, waɗanda suka kafirta suka ce wa manzanninsu da aka aika musu, lanukhrijannakum min ardina, lalle za mu kore ku daga ƙasar mu, aw la ta'udunna fi millatina, in ba haka ba kuma ku dawo addinin mu na shirka. Fa auha ilaihim rabbuhum, sai ubangijin su ya musu wahayi, la nuhlikanna zalimin, tabbas za mu hallaka azzalimi, za mu hallaka su. Annabi Shu'aibu shi ma haka suka gaya masa. Qala al-mar'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aibu wal ladina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Za mu fitar da kai ya kai Shu'aibu, za mu fitar da kai. Allah ya ce manya-manya waɗanda suka yi girman kai daga mutanensa suka ce za mu fitar da kai ya kai Shu'aibu da wanda suka yi imani tare da kai, za mu fitar da kai daga alƙaryarmu ko kuma ku dawo addinin. Annabi Lut, fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lut min qaryatikum innahum unasun yatatahharu. Amsar mutanen Annabi Lut da ya musu wa'azi bai zanto ba face sai cewa suka yi, ku fitar da iyalan Annabi Lut daga alƙaryarku domin su mutane ne da suke tsarkakuwa, mutane ne masu tsarki, masu tsarkakuwa, ku fitar da su. Suka ce wannan shi dan durowa yayi, dirarre ne, haka a kore shi kawai ya bar gari. Da haka suka zamo sababin fitar da manzon Allah daga garin Makka. Allah ya ce wa in kadu liyastafidhu laka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Yace kuma wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Nawa nawa ne na alƙaryu aka samu wanda alƙaryun sun fi alƙaryan ka ƙarfi, wadda ta fitar da kai, aka fitar da kai daga cikinta, amma muka hallaka su, kuma ba wani mai taimako gare su. To haka mutanen ka za mu hallaka su. Shi yasa Allah ya kira muminai ya ce ala tuqatiluna qauman nakasu imanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Yanzu ku ba za ku yaki mutanen da suka warware rantsoyinsu ba, wa hammu bi ikhrajir rasuli, suka yi yunkurin fitar da manzon Allah daga garinsa, wa hum bada'ukum awwala marra, kuma su suka fara yaƙar ku a karan farko. Kenan albadi'u huwa al-azlam, wanda ya fara shine azzalimi, su suka fara yaƙar ku, dan kun rama ba ku yi laifi ba. A takhshawnahum, ko dai tsoron su kuke ji? Wallahu ahaqu an takhshawhu. To.
Allah shi yafi cancanta ku ji tsoronsa in kuntum mu'minin. Illa tansuruhu, idan har ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, to haƙiƙa Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru saniya isnaini, a yayin da waɗanda suka kafirta suka fitar da shi yana wato na biyun biyu, shine na biyu a cikin mutum biyu, da shi da Abubakar. Iz huma fil ghari, a yayin da suke cikin kogon nan da muka yi bayani ɗazu. Iz yaqulu li sahibihi, a yayin da yake cewa abokin tafiyansa wanda shine Abubakar, la tahzan, kada kai bakin ciki. Lokacin da Abubakar yake cewa ga sunan fa, inda ɗayan su zai sunkuya ƙasa fa da ya hango mu. Ce la tahzan, kada kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, lalle Allah yana tare da mu, ma'iyya khassa, yana tare da mu, shi zai kare mu, shi zai taimake mu. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da natsuwarsa a kansa, wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, ya kuma karfafe shi da wasu rundunoni wanda ku ba kwa ganin su. Wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla, sai ya sanya kalmar waɗanda suka kafirta ita ce makaskanciya. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, kuma kalmar Allah ta zanto ita ce madaukakiya. Wallahu azizun Hakim, shi kuma Allah mabuwayi ne mai hikima. To kaga wannan shine makircin su da suke kukkullawa annabawa da kuma wanda suka kullawa manzon Allah, wanda Allah ya tseratar da shi kamar yanda Allah yake ba mu labari a nan, wa idh yamkuru bika allazina kafaru yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Za mu zo mu ji ci gaba da Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, su suna kulla nasu makirci, shi ma Allah yana kulla musu nashi. Za mu ji yaya nasu makirci yake, sannan kuma yaya Allah ya maida musu martani idan mun zo karatu na gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.